أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, tun da wannan lokaci namu ya zo tare da bukukuwa daban-daban. Na farko an yi bikin sallah. Allah ta'ala muna godiya gare shi da ya nuna mana wannan idin babban sallah lafiya, kuma har da Allah nuna mana kuma na shekaru masu zuwa lafiya insha Allah. To kuma har wala yau kuma ga bikin Gadir wanda ya auku shekarun jiyan nan, wanda shi kuma daidai wannan lokaci ma da har yanzu muna bukukuwan Gadir ne. Saboda haka muna taya mana murna a idin da ya fi kowanne cikin idodi, ya fi ma babban sallah ɗin da ballantana ma ƙarama, ya fi dukkan idodi muhimmanci, shine idin Gadir. To kuma mun gode ma Allah ta'ala da kuma ya sa kuma daidai wannan lokaci kuma gashi mun haɗu akan wani bikin na daban, shine na raɗin suna na jaririya da Allah ta'ala ya azurta mu da ita. To kun san mun gamu da lalurori daban-daban. Muna gab da za a yi bikin su Muhammad da Maimuna, muna tunanin za a yi a watan Rabi'ul Awwal ne, da haka sai ma muka je muka ɗaga shi zuwa Rabi'ul Thani don a shirya sosai. To Rabi'ul Awwal ɗin sai suka dira mana, farkon Rabi'ul Awwal ɗin. Da mun sa a Rabi'ul Awwal sai muka ga a ai zai haɗu da maulidi zai yawa. To lokacin muna batun cewa za a yi bikin aure ɗin a daidai Rabi'ul Thani ne, don kar mu haɗa shi da bukukuwan mauludi. To su kuma maƙiya suna da irin nasu shirin, sai suka dira mana a daidai farkon maulidi, watan maulidi. Har wasu suna ce mashi waƙen maulidi. In ce a ba waƙen maulidi ba, dan bai shafi maulidi, waƙen azzalumai dai da suka dira mana. Waƙen Buhari dai, wanda shi ne fir'aunan da ya auka mana a daidai lokacin. To mun so ya zama an yi gagarumin biki a wannan lokacin, kuma mun so mu gwada ma mutane yadda ya kamata a yi biki. Don har mun so mu zama ainihin, na farko ɗaurin auren mun so ya zama an bata a yi, a ba da sadaki irin yadda ya kamata a ba da sadaki. Amma muka yanke sadakin kan cewa za a ba da dinari ne na zinariya kanta, ba wai kuɗin naira ba, zinariya na sosai. Za a ba da sulallen zinariya guda 1000. Haka muka yi niyya. Kuma mun yi lissafa cewa wannan sulallen zinariya guda 1000 a kiman kasuwa a daidai wannan lokacin zai zama naira miliyan 25 ne. Saboda sai muka ce to za a ba da naira miliyan 20, 20 kai, ba 25 ba, naira miliyan 20 daidai. Sai aka ce to za a ba da kamar naira rubu'insa, amma a zinariya. Sannan daga baya za a cika raguwa. To mun so wannan ne don a girmama aure. Mutane su san cewa a riƙa kawo sulallen zinariya na sosai, don shi ita naira ta yi ƙasa ta yi sama. To amma da yake da suka gaba ni nan sai suka ce sadaki miliyan 5 ne. Sannan ma daga baya ma wasu ma suka rubuta, wani ce wani mai rubutu ya rubuta wai shi ya za a ce sadaki miliyan 5, ana nema a mai da aure da tsada, sai ya sa 50,000 ne. Ya ƙage mahaddasa ya rubuta 50,000 da kalmomi, ya kuma sa 50,000 da alƙaluma a bracket sosai, wato da gangan ne kuma ya gama ya yaɗa cewa ainihin 50,000 ne, domin dai wato wai kar a mai da aure ya cika tsada. To mun ce in aure ma in yayi tsada a wani abu, mun ce kowa ya aure da tsada. Muna son a darajta auren ne, kuma ya zama mutane su san kiman aure, su san ana yi ne don rayuwa da mutuwa, ba ana yi ne a rabu ba. Yadda mutane suka ɗauki aure kamar kawai siyan abu ne a kasuwa, rana ɗaya kawai suka ce a shi kenan a tafi, sai ka siyo wasu.
Har ma akwai ma ga ke gadaran ma yana saki ma guda yawa ma ya je ya kwaso wasu ma da yawa saboda da arha, ya ɗauka kamar ciniki ne, amma hali wani yadda.